Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya wannan shiri namu mai albarka mai suna Muleka India. So dai maudu'i na akan award, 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 award. So ita award kamar nasara ce ga jarumi ko jaruma, amma fa akwai wani ƙalubale guda ɗaya akan award ɗin. Me yasa ake bada award? Cancanta ya ci a bada award, amma wani lokacin ba haka bane. Ƙalubalen kuwa shine gaskiya akwai son rai daga cikin award. Bana mantawa 1972, lokacin da Hema tayi Sita Aur Geeta, a lokacin ba wata jaruma sama da ita. Shine fim ɗin da ya ɗaga Hema Malini, wanda script ɗin fim ɗin aka kai wa Hema. Kafin a kai wa Hema, an zagaye wasu jarumai aka kai musu, basuyi ba, sai aka kawo wa Hema tayi. To fim ɗin da yayi nasara, gidan mujalla ta Filmfare Award ta zo ta samu Dharmendra sabida shi ya cancanta a shekaran. Suka ce, "Dharam, zamuyi awarding naka, amma zaka bamu rufi 1000." Dharam ya ce shi ba zai iya bada kuɗin shi a bashi award ba. Shi a tunaninsa cancanta ce take sa a bada award, ba siya ba. In har za a ringa siyan award, to haƙiƙa ba za a ringa ɗaukar sa da muhimmanci ba ko da daraja. Suka je wajen Jitendra, shima ya gaya musu haka. Da suka zo wajen Amitabh, Amitabh ya ce shi zai ba su rufi 2000 ma akan su bashi award ɗin nan. A mata babu wacce cancanta sai Hema Malini. Suka je wajenta suka ce mace tana bada rufi 500 ne. Hema tace ita a halin yanzu bata da rufi 500, amma zata bada rufi 300. In anyi award ɗin, zata cika rufi 200 in ta samu ayyuka. Suka yi wannan agreement ɗin. An je fage na Filmfare Award 1972, da aka hau kan stage aka yi presenting best actress Hema Malini in Sita Aur Geeta. Hema da ta hau kan stage ɗin ta karɓi awarding, ta ɗaga, sabida a lokacin ga manyan jarumai wanda Hema bata isa ma ta zo gaban su ba. Ita kanta ga tsoro, tana tare da manyan jarumai, gashi kuma ba yaren su ɗaya ba, tunda ita Hema Madras ce, Tamil ce. A lokacin tauraruwar waɗanda suke neman wannan award ɗin, rassan jarumai, akwai Sharmila Tagore, babar Saif Ali Khan, akwai Mumtaz, akwai Asha Parekh, akwai Waheeda Rehman, akwai Nutan, akwai Rakhee Gulzar, akwai Nanda, akwai Sadhana, akwai Babita Kapoor, babar su Karishma, akwai Tanuja, babar Kajol, akwai Meena Kumari. Duk da ta mutu, Meena Kumari ta mutu 1971, amma tana da fim da ya shiga nomination wanda mijinta zai karɓi award ɗin. Akwai Madhubala, ita ma duk da ta mutu 1969, amma tana da fim ɗin da aka yi releasing ɗin shi a shekaran, ita ma mijinta zai karɓa mata award, Kishore Kumar. Akwai jaruma Rekha, akwai jaruma Aruna Irani, sannan akwai jaruma Jaya Bhaduri. So shine Hema da ta hau kan set ɗin ta ɗaga awarding, Ta ce kuna ganin wannan award ɗin siya na yi rufi 500, amma na ba da rufi 300, an biyo ni rufi 200. Tun daga 1972 Filmfare Awards ba su ƙara sa Hema a nomination ba ma, duk da ta yi manyan fina-finai wanda ta cancanta a bata, amma ba su ƙara sa ta ba. Ina ga ba su ma ƙara bata award ba daga 1972 sai 2019. Ai sun bata Lives of Beauty, Lifetimes of Beauty, da ita da Zeenat Aman da Rekha Ji da Helen sun je gurin 2019. How many years? 1972 to 2019. So da ran ma yi wannan furucin ya ce ba zai siya ba. Tun daga 1972 ba su ƙara yi wa Dharmendra awarding ba. Kuma akwai shekarar da shi ya cinye ma gaba ɗaya, ko Sholay shi ya kamata a bawa. Akwai 1983, 84, 86, a rintsin nan akwai shekarar da sai da ya cinye, sabida ɗansa ma ya fim ɗin a shi ya yi fina-finai a shekarar. A shekarar ga Mithun Chakraborty, Ratan Wali da Ram ya yi Hukumat, ya yi fina-finai kusan guda biyar, shi ya kamata ya ci award a shekarar, amma sai Filmfare suka ce sun samu matsala, ba za su yi awarding a shekaran ba sai next year, sabida sun san dole inda za a bada award Dharmendra za a bawa. So akwai shekaran da Dharam sai da ya fitar da fim tara, fim taran kuma duk super hit ma, ba hit ba, super hit, amma ba su ba shi award ba. To kun ji kaɗan daga cikin abubuwan award kenan, wanda hakan na ƙoƙarin kutse a cikin Kannywood. Ya kamata mu duba cancanta ya kamata a bi, ba son rai ba ko dangantaka ko kuma kuɗi. Wanda shi wannan fim ɗin mai suna Sita Aur Geeta na Hema Malini 1972, wanda kafin a kai wa Hema tayin fim ɗin sai da aka kai wa Asha Parekh, ta ce ba ta samu dama ba, tana da show a London. Aka kai wa Sharmila Tagore, Sharmila Tagore ta ce ba za ta yi ba, akwai fim ɗin da ta karɓa wanda sun fi wannan ƙarfi. Aka kai wa Waheeda Rehman, Waheeda Rehman ita ma ta ce ba ta yi ba, kamar ta raina jarumin da za su fito a ciki da Dharmendra, duk da ta yi fim da shi, amma gani take kariyarsa har yanzu bai zama wani ba. So aka kai wa Mumtaz, Mumtaz ce ta ce ta caji kuɗi masu yawa, shi kuma mai fim ɗin ya ce ba zai iya biyan ta wannan kuɗin ba. Ita kuma ta ce tunda ba zai iya biyan ta ba, gaskiya ba za ta iya yi ba. Sai ce kar ki manta, kafin ki zama wata kina supporting actress, ni na ɗauko ki ne miki fim ɗin Khilona 1970s, 1969 to 70s. Abun nan ne a fim ɗin Sanjeev Kumar da ita Mumtaz ɗin. Ta ce eh, ai lokacin tana egret, tana ƙaramar jaruma, yanzu ko ta zama babban jaruma, ita ba ta iya karɓar wannan kuɗin ba. Shine kawai ya sadaukar, sai ya je ya ɗauko Hema ya zo ya mata wannan Sita Aur Geeta, kuma shine fim ɗin da ya ɗaga Hema wanda ta tafi har yanzu. Sai da ta dominating duk waɗancan jaruman, sai da ta danne su waɗanda ake yayin, sai da ta zamto ba wata jaruma sama da Hema. Daga 1972 ɗin nan Hema da ta tafi, ba a taɓa ƙara wata jarumar da ta danna Hema ba. Har aka zo 1980s, shi ma girma da kuma aure, tunda duk ɗaukakar jaruma ta yi aure dole kariyarta tana ƙasa. Bayan ta yi aure wuraren 1985 shine Sridevi ta zo ta yi wannan mamaya ita kuma. Mu haɗu a cikin kashi na gaba daga ni naku Umar Nagudu. Kada ku manta, Nagudu Hausa TV. Ku danna min subscribing, ku danna ƙararrawa, da zarar na ɗora sabon shiri na insha Allahu zai iso gare.